سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Ne Allah madaukake ya ce?
وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرمنا آمنا تجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah madaukake yana ba mu labari irin maganganu da kafiran Makka suka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qalu, suka ce ma Annabi Muhammad, in nattabi'il huda ma'aka, idan mun bi shiriyan nan tare da kai muka musulunta, nutakhattaf min ardina, za a caccafke mu, a raba mu da birninmu, a raba mu da ƙasanmu. Al-ikhtitaf shine kidnapping da turanci. Al-intiza'u bi sur'atin shine ake nufi da al-ikhtitaf. Idan muka musulunta za a ringa cafke mu, ana tafiya da mu, a raba mu da ƙasanmu. Kuma babu shakka kafin zuwan Annabi Muhammad duniya ba ta da zaman lafiya, musamman ƙasar Larabawa. Duk wannan kidnapping ɗin da kake gani ana yin sa a da. Shine al-ikhtitaf. Suke gaya wa Annabi, to ai yanda ma muke yanzu ɗin nan, bare kuma mun karɓi addinin ka, an mun shiga wani hali, kawai sai a yi ta kidnapping ɗinmu. Ya zo cikin bayanin al-Imam al-Baghawi. Al-Imam al-Baghawi ya ce wa zalika anna al-araba fil jahiliyya, su Larabawa a zamanin jahiliyya, kanat tugiru ba'dhum ala ba'd, ba su da zaman lafiya. Saboda haka wannan kabila ta kai ma wancan kabila hari, wancan kabila ta kai ma wancan hari. Wa yaqtulu ba'dhum ba'dha, sashi na kisan sashi. Wa ahlu Makka aminuna haisu kanu, amma cikin ikon Allah duk inda ka tafi a ƙasar Larabawa kana cikin bala'i. Da zaran ka shiga Makka shi kenan, in ka shigo garin Makka an gama. Tun a zamanin jahiliya mutanen Makka lafiya lafiya, suna zaman lafiya haisu kanu. Me dalili? Li hurmatil haram, saboda hurumin wannan gurin. Wannan hurumi kuma kar ka ɗauka Annabi Muhammad ne ya zo da shi. Annabi ya tabbatar da hurumin Makka ya samu ne a ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa. Ranar da Allah ya gama halittan sama da ƙasa ya samu Makka hurumi. So ba wani annabi ba ne ya samu Makka hurumi, Allah da kansa ne. Wannan hurumi ya samu tasiri ga rayuwar mutanen Makka, amma hurumin ba wai Allah ne ya tsare garin ba, a'a, Allah ya yi doka game da Makka, ya sa wuri ne mai albarka, shine hurumi. Don haka Allah ya haramta kaza, ya haramta kaza, Allah ya haramta zubar da jini, Allah ya haramta a cuci wani, duk Allah ya haramta farauta, abubuwa da yawa da aka haramta wa mutanen Makka tun ranar da Allah ya halicci duniya ya yi wannan hurumi. So amma ya aka yi garin Makka ya samu kuma tsaro? Gashi Allah ya ba wa Makka hurumi, wannan hurumi ba tsaro ba ne, ba tsaro ba ne. Allah ya haramta. In aka ce Allah ya haramta, ai ba lalle ba ne a bi dokar Allah, ana saba ma Allah. Allah ya haramta a zubar da jini a Makka, amma ya aka yi Makka ta samu tsaro? Tun a jahiliya mutanen Makka suna da tsaro. Shine Albagawi ya ce wa min al-ma'ruf annahu kana ya'manu fihi dhiba'u min az-zi'abi. Idan kura ta bi dabba, misali kura ta biyo akuya a guje, idan akuyar ta shiga hurumi ta tsallaka harami, wallahi zaka ga kuran ya tsaya, ba zai iya ba. Wani tsaro ne da Allah ya ba wa haramin. Haramin Makka ya samu wannan tsaro mai girma.
Shine Albagawi ya ce minal ma'arufi, wannan sananne ne, sananne ne, ba wai abu ne ba ko ba, duk Larabawa sun sani. Ya ce kuma wal hamamu minal hidi'ati, duk inda shirka yake, shirwa yake, shirwa da shaho da hankaka da yake suna farautar tsuntsaye, zaka ga shirwa tana farautar tsuntsaye hadda tattabaru, amma idan tattabarar ta shigo garin Makka, wannan shirwar ba ta iya taɓa ta. Alhamamu min alhid'a, da zaran tattabara ta bar harami, don haramin akwai iyakarsa, akwai iyakan hurumi na garin Makka. To da zaran ta bar hurumin Makka, to za ka ga shirwa ta samu daman taɓa ta, za ka ga kuma dabba kamar awakai, za ga dabbobin daji sun samu daman farautarsu, amma in dai suna hurumin Makka ba zai yiwu ba. Me yasa? Wannan in ka dubi Suratu Ali Imran aya ta 97, ai Allah ya faɗa wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga garin Makka to ya samu amana. Saboda haka zaka ga mutum an kashe mar uba, yana neman wanda ya kashe ubansa ya rama, sai a ce mara yana Makka, da ya shigo garin Makka gashi gashi, amma bai iya taɓa shi, baya iya taɓa shi. Saboda haka sai dai ya bashi haƙuri, don Allah ka bar garin nan mu haɗu a waje mana. Amma ba yadda za a yi. Wannan ya zo ta bayanin Ata'u, kuma ba wai zamanin jahiliya ba ne kawai, hatta bayan bayyanar manzon Allah. Al-imamu Ata'u bin Abi Rabah yana cewa ya amanu fihi kullu shay'in dakhalahu, tunda har Allah ya ce wa man dakhalahu kana aminan, to ba wai a jahiliya ba ne kawai, har yanzu idan wani ya aikata laifi ya shigo garin Makka, to sai dai a lallabe shi, don Allah ka bar garin Makka don mu daure ka, don Allah ka taimaka ka bar garin nan, amma ba wai a taba shi a garin Makka ba zai yiwu ba. Da wannan fahimta ce ta wasu tabi'ai, Allah maɗaukaki ya musu rahama. Shine Allah maɗaukaki ya ce yujba ilaihi samaratu kulli shay, ana kawo Makka ‘ya'yan itatuwan dukkan komai, in ji Allah. Samaratu kulli shay'in rizqa, samaratu kulli shay'in, dukkan ‘ya'yan itatuwar kowace bishiya ana kawowa garin Makka, yanda Allah ya faɗa haka kuma abin yake. Idan ka tafi Makka, tsakanin Makka, tsakanin Jidda da garin Makka ba za ka ga rafi ko ɗaya ba, ba rafi, babu lambu, ba ice, wata bishiya mai na ƙwarai da za ta kaga tana da ‘ya'ya, sai dai itatuwa irin na hamada. Amma wallahi in ka shiga garin Makka za ka ga ɗan icen da babu shi a Abuja, baka taɓa gani ba. Kuma hatta mangwaro da kake da shi a Najeriya ba irinsa za ka gani a garin Makka ba. Mangwaron da ake kai musu makura ne wanda ya kai makura a kyau. Wato duk ‘ya'yan itatuwa na duniya masu kyau ana kaiwa garin Makka, duk wani ɗan ici. Kuma wannan abin da aya ta faɗa kenan, yujba ilaihi samaratu kulli shay, ‘ya'yan itatuwan dukkan komai. Idan ka shiga supermarket za ka gansu, sannan kuma ga su araha, komi ka gani sai ka gan shi yana da sauƙi, ba kamar yadda kake san shi a ƙasar ku ba. Domin in ka lura da wahalar da aka sha kafin a kai 'ya'yan itatuwa garin Makka, idan aka gaya ma farashin za ka ɗauka ya yi sauƙi, don za a yi wahala a ɗauki wannan abun daga gabas da yamma, kudu da arewa, sassan duniya, a kai 'ya'yan itatuwa garin Makka, aikin kenan. To sai Allah ya ce duk wannan abin da ke faruwa rizqan min ladunna, wannan fa arziki ne daga wajenmu. Ashe ba wai dabarar ɗan adam ba ne, wannan ikon Allah ne. Allah ne yake kai wa mutanen Makka abinci, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma Allah ya sani mutane da yawa ba za su yadda ba. Sai ya ce walakin na aksarahum la ya'lamu, sai dai mafi yawan mutane ba su sani ba, ba su sani ba ne. Ai mu muke yi, wato Allah ne yake kai abinci garin Makka. Kaga Allah Maɗaukaki ya ba wa Makka abubuwa guda biyu, ya ba wa Makka tsaro, ya ba wa Makka tsaro. Don haka inda za ka tafi Makka da miliyan 100 a aljihunka, ka samu taburma ka shimfiɗa a ƙofar Ka'aba, to sai dai jami'an tsaro su zo su ɗauke ka don suna ganin taɓaɓɓe ne, don ba wanda ya damu da kai. Saboda tsaro, Allah ya ba wa Makka tsaro, ya ba wa Makka abinci.
Ya aka yi Allah yake wannan aikin, me yasa? Don haka Allah ya ce rizqan min ladunna walakin aksarahum la ya'lamun. Dalili, saboda addu'ar Annabi Ibrahim ce. Addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda ya zo cikin suratu Ibrahim aya ta 35. Annabi Ibrahim ya ɗauko Hajara da ɗanta Annabi Ismail ya kawo su garin Makka. Shine Allah ya ce, wa iz qala Ibrahimu rabbi ij'al hazal balada aminan. A lokacin da Annabi Ibrahim ya kawo iyalansa ya aje a garin Makka, sai ya roƙi Allah, ya Allah, ka sanya wannan birnin ya zama mai zaman lafiya. Ij'al hazal balada aminan, ka bashi amana. Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, Allah ka nisantar da ni da ‘'ya'yana kar mu bauta wa gumaka. To a nan ka tsallake aya guda, ka koma aya ta 37 a suratu Ibrahim ɗin. Kaga can baya ya roƙa wa Makka amana, sai ya ce rabbana inni askantu min zurriyati, ya Allah ka sani na ɗauko wani sashin zuriyata, domin ba duka ‘ya'yansa ba ne. Annabi Ibrahim ba duka ‘ya'yansa ne kawo su Makka ba, kamar matarsa uwar gidansa Saratu, ita ta haifi Annabi Ishaq alaihi salam. Kaga su suna can suna zama a ƙasar Filistin. Saboda haka Annabi Ibrahim ya ce inni askantu min zurriyati, na ɗauko wani sashin zuriyata na zaunar da su biwadin a wani kwari gairi zizar'in, wanda babu shuka a wurin. Na kawo iyalaina na aje su a wani kwarin da babu shuka, inda baitikal Muharram. Dalili, saboda daidai nan ne ɗakin ka mai alfarma zai kasance. Rabbana, abin da ya sa na kawo su nan, li yuqimu salata, don su riƙa tsaye da sallah, don a tsaye da sallah a raya wannan ɗaki na Ka'aba. To ina addu'a, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, ya Allah ka sa a samu zukatan wasu mutane su yi sha'awar zuwa su zauna da iyalaina a wannan guri. Kaga Annabi Ibrahim ya roki Allah wannan wurin ya zama gari. Saboda haka waye kafa garin Makka? Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi ya roki Allah ya karkatar da zukatan mutane, tahwi ilaihim, mutane su yi sha'awar dawowa Makka su zauna. A ƙarshe sai Allah ya ce warzuqhum minas samarati, Allah ka musu arziki da 'ya'yan itatuwa, la'allahum yashkuruna, ana fatan su yi godiya. To kaga Annabi Ibrahim ya roƙi amana garin Makka, ya roƙi 'ya'yan itatuwa magarin Makka. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa su mutanen Makka da suke cewa idan sun yi imani za a yi kidnapping ɗinsu, shin ba sa gani? Awalam numakkin lahum haraman aminan, ba mu muka tabbatar musu aka samu hurumi mai amana ba, ake samun zaman lafiya a garin Makka. Yujba ilaihi samaratu kulli shay, ana kawo ‘ya'yan itatuwan kowace bishiya zuwa garin Makka, rizqan min ladunna, a matsayin arziki daga wajenmu, walakin na aksarahum la ya'lamuna, sai dai mafi yawan mutane ba sani ba. Wato wannan ikon Allah ne. Saboda haka tun zamanin da akwai kidnapping, me ya kau da shi? Zuwan manzon Allah. Tun zamanin da, saboda sharri ba sabon abu ba ne. Duk wani sharri da ka gani a ƙarshen zamani, wanda ya fi shi an yi shi a da. Babu abin da ya rage na fasadi wanda zai bayyana a yau wanda ba a yi fiye da shi ba a baya. Me ya kawar da wannan kidnapping shine bayyanar manzon Allah, ƙarfin imani. Ka yadda da karantarwar Annabi Muhammad. Idan manzon Allah ya tabbatar da ‘yan uwantaka a tsakanin musulmai, mu tabbatar da wannan ‘yan uwantaka. Amma da zaran ka kawar da ‘yan uwantakan, to kana nuna cewa ɗan uwanka musulmi jininsa yana halatta, wanda kuma dalilin haka yake buɗe ƙofar sharri. Allah Maɗaukaki ya raya al'ummar mu kamar yadda ya raya mutanen Makka a bayan bayyanar manzon Allah. Me Allah ya ce a gaba?
وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين.
Wa kam ahlakna min qaryatin, Allah madaukake ce alƙaryu nawa ne muka hallaka su, batirat ma'ishataha, waɗanda suka yi butulci game da arziki da aka ba su. Kaga kenan butulci yana jawo mu mutum azabar Allah. Idan Allah ya maka wata ni'ima, ka dage ka yi ƙoƙari ka yi ma Allah godiya. Idan ba ka yi ma Allah godiya ba, to azabarsa tana iya biyowa. Mutanen Makka an musu ni'ima, kuma har zuwa yau wannan ni'ima tana nan. Shine Allah ya ce to ai alƙaryun da aka hallaka su a dalilin butulci suna da yawa. Kam Allah ya ce kam ahlakna min qaryatin, alƙarya nawa muka hallaka su da suka yi butulci. Akalu rizqallahi wa abadul asnama, saboda haka ga arzikin Allah suna ci, suna saba ma Allah, suna shirka. Fatilka masakinuhum, ga gidajensu can, lam tuskan min ba'dihim illa qalila, ba a zauna a cikin gidajen ba a bayan hallaka su face mutane ‘yan kaɗan. Abdullahi bin Abbas ya ce ‘yan kaɗan ɗin ma matafiya ne. Yanzu misali, idan mutum ya bar ƙasan Makka yana so ya tafi ƙasan Samudawa, saboda yana tsakanin Saudi, tsakanin Madina da yankin Sham, Idan ka shiga Jordan, tsakanin Saudiya da iyakoki da Jordan, duk zaka ga waɗannan gurare na kufayi na mutanen da. Allah ya ce to ai in ka tafi zaka gani kufayin na nan tun da Allah ya hallaka kafiran babu wanda ya zauna. Allah ya ce sai dai mutane kaɗan. Suwaye mutane kaɗan? Matafiya. Matafiyi ya zo wucewa, ba makawa, dare ya masa, dole ya kwana a gurin. Amma mutum da hankalinsa ba zai koma zama a garin mutanen da aka hallaka su ba. Shine Allah madaukake cewa ma kunna muhliki, a'a, ya ce illa qalila wa kunna nahnu alwarisin, mun kasance mu ne masu gado, mun kasance mu ne masu gado. Allah ya halaka mutanen alƙaryu, alƙaryun sun koma na Allah kawai. Na'am.
وما كان ربك ليهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون.
Wa ma kana rabbuka muhlikal qura, Allah mahaliccinka bai zama mai hallaka alƙaryu ba hatta ya ba'asa fi ummiha rasula, sai Allah ya tura manzo wato a tsakiyar birnin, fi ummiha, fi akbariha wa a'zamiha. Duk wata alƙarya kafin Allah ya halaka ta sai ya tura mata mai gargaɗi, ya tulo alaihim ayatina, wanda zai karanta musu ayoyin Allah. Wa ma kunna muhlikil qura, ba mu kasance masu hallaka alƙaryu ba illa wa ahluha zalimuna, face mutanen garin suna zalunci. In dai kaga Allah ya halaka alƙarya, to mutanen wannan alƙarya suna zalunci. Don haka Allah yana gargaɗin mutanen Makka, wato su zama masu godiya ga ni'imar da Allah madaukake ya musu. Me Allah ya ce gaba?
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون.
Wa ma utitum min shay'in, duk abin da aka ba ku in dai na duniya ne. Wannan Allah maɗaukaki ya haɗa duka wata ni'imar duniya a cikin wannan aya. Min shay'in, ko menene, duk wani daɗi da kaga ka samu a duniya na abin hawa, gidan zama ko abinci, min shay'in fa mata'ul hayatid duniya, wannan ɗan daɗin rayuwar duniya ne. Allah ya ce ɗa kaɗan ne, wa zinatuha da ƙawarta. Wa ma inda Allahi, abin da ke wajen Allah a lahira, khairun, ya fi duniya, wa abaka, kuma ya fi tabbata. Wannan yana daga cikin ayoyin da ya kamata a ce mun riƙe, saboda tana kwaɗaitar da mu mu zabura wajen neman gidan aljanna. Allah Maɗaukaki ya ce ko ne ne, kaga ya haɗa duk wace ni'ima ta duniya. Wa ma utitum min shay'in, ko ne in dai na duniya ne, Allah Maɗaukaki ya ce abin da Allah ya aje a lahira ya fi shi, khairun wa abqa. Shine sai Allah ya ce afala taqiluna, shin ba ku da hankali ne? Ba ku da hankali ne? In ka dubi ni'imar duniya, Allah shi ya tsara ta, Wanda ya tsara ni'imar duniya yake baka labarin abin da baka sani ba. Wanda ya tsara ta, wanda ya tsara ni'imar duniya shi yake gaya maka ta lahira tafi wannan. Don haka yasa mutanen farko su irin wannan zaburar da su yake, zaburar da su yake su maza su nemi aljanna. Allah ka samu iya koyi da su. Wato wannan yana kama da aya ta 38 na suratul Tauba, lokacin da za a tafi yaƙi, sai ya zamanto musulmai wasu suna da nauyin jiki. Shine sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ma lakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi. Me yasa idan aka ce ku fita yaƙi sai ku ringa nauyin jiki, kuna son ku zauna a ƙasa? Araditum bil hayatid dunya, yanzu rayuwar duniya ce kuka yarda da ita? In ji Allah yana tambayar su. Sai ya ce, fama mata'ul hayatid duniya fil akhirati illa qalil. Daɗin rayuwar duniya idan za a kwatanta da daɗin rayuwar lahira, Allah ya ce na duniyan kaɗanci, kwatancen ba zai yiwu ba. Su kaga irin waɗannan ayoyi suna sa musulmi ya ƙara buri na samun gidan aljanna, ya ƙara aiki saboda aikin da zai kai shi ya samu rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Me Allah ya ce a gaba?
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
Afaman wa'adnahu wa'adan hasana, shin wanda muka masa alkawari kuma alkawarin kyakkyawa, ko wani alkawari ne mai kyau? Mun riga mun san amsa, aljanna ce. Afaman wa'adnahu wa'adan hasanan wa huwa aljanna, wanda muka masa alkawari mai kyau zai samu aljanna, fa huwa laqihi. Allah ya ce to wallahi zai samu. Ai domin Allah bai saba alkawari. Allah ka sa muna cikin masu samun aljanna. Wanda muka masa alkawari mai kyau kuma babu makawa, fa huwa laqihi, zai haɗu da wannan alkawarin. Kaman matta'nahu mata alhayati duniya, shin yana kama da wanda muka bashi jin daɗin rayuwar duniya? Kaga Allah ya mana wata tambaya a nan, tambaya ce mai sauƙin amsa. Shi musulmi Allah ya masa alkawari akwai aljanna, to ba mamaki musulmin a rayuwar duniya kuma talaka ne, yana ta wahala yadda zai samu abinci. Sannan a duniyar fa akwai wanda kuma Allah ya tara mar ni'ima ta duniya, duk daɗin duniya ya samu, duk daɗin duniya ya samu. Summa huwa yawmal qiyamati minal muhdarin. Amma idan an tashi a lahira fa, ranar kiyama yana cikin masu halattan wuta. Sai Allah ya tambaya tsakanin mutum biyu wanne yafi? Afaman wa'adnahu wa'dan hasanan bil jannati fa huwa laqihi, wanda muka masa alkawari, kyakkyawan alkawari na cewar zai samu aljanna, sai Allah ya ce kuma tabbas zai haɗu da aljanna ɗin. Wannan kamar ana rarrashin zuciyar musulmi, duk wahalar da take samun ka a rayuwa, kai musulmi ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, saboda mau'iduna aljanna. Alkawarin da Allah ya mana gaba ɗaya idan mun yi haƙuri gidan aljanna ne. Saboda ka talauci ne ma yawa, ka ta haƙuri. Ba dai ka yarda da Allah, kana ibada, ka gaskanta manzon Allah, to ka daure da wannan talauci. Idan jinya ce, ka daure da wannan jinya. Allah Maɗaukaki ya ce wallahi kafi duk mutumin da Allah ya tara ma ni'imar duniya, alhali idan an tashi a lahira makoman wuta ne. Allah ka tsare mu. Mai aya ta gaba ta ce,
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Wa yawma yunadihim, ranar da Allah zai kira su. Wato akwai wata rana tana zuwa, ita ce ranar kiyama. Idan kiyama ta tsaya, fa yaqulu, Allah zai tambayi kafirai, aina shuraka'i, ina abokan tarayya na, alladhi kuntum taz'umuna fi dunya annahum shuraka'i, waɗanda a duniya kuke cewa ai abokan tarayya na ne, ina suke? Saboda duk mutumin da ke bautan gunki ya yadda kenan, wato ba Allah kaɗai ne ya halicci duniya ba, ba Allah kaɗai ke gudanar da al'amura ba, gunki ma yana yi. Idan mutum yana bautan aljani ne shi ma haka.
To duk wanda ya haɗa Allah da wani abu, Allah Maɗaukaki zai ce to ka gaya min dalili a yau. Me Allah Maɗaukaki ya ce amsar su za ta zama?
قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون.
Ranar da Allah Maɗaukaki zai yi tambaya ga kafirai, qala alladhina haqqa alaihim alqawl, waɗanda kalmar azaba ta wajaba a kansu, wato su ne shugabannin bata, shugabanni, domin ga shugabanni ga mabiya, mutane sun bi shugabanninsu akan bata. To Allah zai yi tambaya a filin hisabi, sai shugabannin su ce ma Allah, rabbana ha'ula'i alladhina agawaina, waɗannan mabiyan su ne waɗanda muka ɓatar da su, humul atba agawainahum kama gawaina, mun ɓatar da su ne yadda mu ma muka ɓace. Tabarra'na ilayka, muna barranta gare ka, ma kanu iyana ya abuduna, ba su bauta mana ba. Wato wannan ke nuna cewar a ranar tashin kiyama masoya ƙiyayya na shiga tsakaninsu, wanda ya zo a suratu Zukhruf aya ta 67, al-akhillahu yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Duk wanda ka gani a duniya akwai soyayya a tsakaninsu, to idan aka tashi a lahira kiyayya ce, sai dai waɗanda son Allah ya haɗa tsakaninsu. Kamar haɗuwarmu da muka yi a nan son Allah ne, to irin wannan haɗuwa tana iya sa mu sake yin ta a filin hisabi. Allah ka sa mu iya. Duk wata haɗuwar da ba son Allah ba ne, ba tsoron Allah ba ne, wannan haɗuwar ka yi ɗari-ɗari da ita. Idan za ka saba da mutum, to ka dubi wace hanya aka saba da shi. Idan ba hanyar gaskiya ba ce, to ku rabu tun daga duniya. Allah Maɗaukaki ya ce a lahira babu wani kusanci da ke da tasiri sai wanda aka gina shi akan tsoron Allah. Don haka shugabanni za su barranta ga talakawa, talakawa su barranta ga shugabanni, waɗannan suna tsine ma waɗannan, waɗannan suna tsine ma waɗannan. Allah ka raba mu da wannan makoma. Waƙila da shuraka'akum.
وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون.
Waƙila da shuraka'akum, za a ce ku kira abokan shirkanku waɗanda kuka haɗa Allah da su. Fada'auhum, za su kira su, falam yastajibu lahum, ba za su amsa musu ba. A ce mutum ya yi rayuwarsa yana bautan gunki, za a ce kira gunkin, ya kira gunki shiru. To, wara'ul azaba, a gefe kuma ga wuta na jira. Cewa ka bauta ma gunki, to kira shi mana, ga dai wuta tana jira. Ya kwala kira, gunki bai amsa ba. Ka ɗaga ido ga jahannama, to kaga sai nadama. Law annahum kanu yahtadun, za kuma su koma nadama, dama a ce a duniya sun zama shiryayyu. Kaga kenan a nan da ba su taɓe ba, da makomarsu ba ta zamanto wuta ba. Me Allah ya ce gaba?
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين.
Wannan ita ce tambaya ta uku da Allah zai sake. Wato ya gwada cewa duk tambayoyin Allah kafiri bai iya ba da amsa. Wa yawma yunadihim, ranar da Allah zai sake kiransu, Allah zai tambayi kafirai gaba ɗayansu. Kaga an ce to ga wuta, ina gumakan da kuka bauta, ku kira su, sun kira gunki shiru. To kai ka san daga nan kayi fel. To sai aka ce ma za a jabtumul mursalin, mun ji ta wancan gefe babu amsa. To wace amsa kuka ba wa manzanni? Allah zai tambayi kafirai. Ai Allah ya turo manzanni. Wa yawma yunadihim, bi ma'ana yas'alu Allahu al-kuffara ma fa yaqulu ma za ajabtumul mursalin, wace amsa kuka ba wa manzannin Allah? Me za su ce?
فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون.
Fa'amiyat alaihim al'amba, Allah Maɗaukaki ya ce hujjoji za su ɓace musu.
Amiyat a nan khafiyat ne, fa khafiyat alaihimul hujjaju, hujjoji za su ɓace makafirai. Kaga tambayoyin da Allah ya jera musu, wa yawma yunadihim fa yaqulu aina shuraka'i wa qila ud'u shuraka'ahum fada'awhum falam yastajibu lahum wa yawma yunadihim fa yaqulu ma za ajabtumul mursalin. Allah ya ce fa amiyat alaihim al-anba'u, duk wata hujja za ta ɓace makafiri yawma izin a ranar tashin kiyama. Ba shi da hujjar da zai bayar ya kare kansa a ranar tashin kiyama. Yanzu kaman a duniya idan za a yi jarabawa, idan baka san amsa ba ai ana magudi ko? Sai ka tambaye na kusa da kai, don Allah ko ka san amsa ne? Hakan yi irin wannan magudi. Shine Allah ya ce fahum la yatasaaluna. Wannan tambayar ma da akan yi idan ana jarabawa ba za a yi ta ba a filin hisabi. Wannan tambaya misali, wace amsa kuka ba wa manzanni? Idan kai baka san amsa ba ai za ka tambaye na kusa da kai, don Allah me za mu ce? Allah ya ce babu ma tambayar, babu ma tambayar. Allah ka tsare mana imani. Sai ya ce fa amma man taba.
فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
Fa amma man taba, wanda ya tuba, wa amana yayi imani, wa amila salihan yayi aikin ƙwarai, fa asa an yakuna minal muflihin, waɗannan ana fatan suna cikin masu tsira a ranar tashin kiyama. Ya Allah ka samu na cikin su. Allah ka samu iya tuba da imani da ayyuka na ƙwarai. Sai Allah Maɗaukaki a ƙarshen zance yake cewa
وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah Maɗaukaki ya ce wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yaktar. Wannan shine inda ƙarshen darasin yake tsayawa. Allah yake kaga yana magana ne da Annabi Muhammad shi kansa. Wa rabbuka ana magana ne da manzon Allah. Ce mahaliccinka ya kai Muhammad yana halittar abin da ya yi nufi ne. Wa yaktaru kuma Allah yana zaɓa abin da ya yi nufi. Halitta ta waye? Ta Allah ne. Zaɓi na waye? Na Allah ne. Shine Allah ya ce ma kana lahumul khiyara, su mutane ba su da zaɓi. Subhanallahi wa ta'ala amma shirkun. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah. Kamar Allah yana ce ma Annabi Muhammad, ni nake halittar mutane, ni na zaɓi na ƙwarai, ni nake nufin in ware masu tafiya aljanna, ni kaɗai, waɗannan ayyuka na ne. Kaga kamar ana tunatar da manzon Allah ne cewar ba shi da ikon shiryar da wani, shirya ta Allah ce. Sai Allah ya ƙara da cewa wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum.
سبحان الله وتعالى عما يشركون.
To ci gaba.
وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون.
Wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum, Allah ya san abin da kirazansu suka ɓoye, wa ma yu'linu, da abin da suke bayyanawa. Wato wannan shi yake nuna cewar shi Allah subhanahu wa ta'ala halittunsa akan tsari ne, haka kuma zaɓin Allah akan tsari ne. Kar ka ɗauka al'amura duka daidai ne, ba ɗaya suke ba. Akwai abubuwan da Allah Maɗaukaki ya riga ya zaɓe su. Duk halittun Allah akan zaɓi suke. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim Jawziya a farkon littafinsa Zadul Ma'ad, mujallar na farko shafi na 44. Wallahi Ibn al-Qayyim Jawziya sharhin da yama wannan aya rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar a farkon Zadul Ma'ad, inda zaka karanta zaka ga ilimi mai yawa da yake gwada maka cewa komi Allah ya yi shi ne akan tsari. Akwai waɗanda Allah ya zaɓa za su tafi aljanna, Allah ka samu ne. Akwai waɗanda Allah Maɗaukaki ya riga ya hukunta makomarsu wuta ne, kuma babu wanda ya isa ya yi zaɓi. Shi yasa Allah ya ce ma kana lahumul khiyara, ba zaɓinsu ba ne. Idan ma kana tunanin zaɓin ne, shine Allah ya ƙarasa magana da cewa subhanallahi wa ta'ala, tsarki ya tabbata ga Allah, ɗaukaka tana ga Allah, amma shirku ne, domin shirka ce. Idan Allah ya yi hukunci a ce wani yana da zaɓi, babu shi.
Abinda Allah ya kaddara shi ke tabbata. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ƙarshen mu ya kyau. Allah ya karɓi ibadar mu, ya sa mu komar mu ta zamanto aljanna.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.